Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allah ya ji ƙan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, a buga a raya yana nan akan gaskiyar abin da ya faɗa. Yanzu yanzu zazzafan saƙon Sheikh Musa Lukuwa na garin Sokoton nan. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, ƙadiyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph ta rikito sama tsakanin 'yan ɗariƙa da kuma 'yan Ahlus Sunna, inda aka yi ta musayar martani da raddi kala-kala, inda yanzu za ku ji yadda Sheikh Musa Lukuwa ya aika wa gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf zazzafan saƙo akan wannan abin da ake shirin yi wa Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin, inda yake gargaɗarsa da ya yi adalci a samo malamai ba wai 'yan shura ba. Wanda da dukkan alamu ana shirya maƙarƙashiya akan zaman da za a yi da shi, shi Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin. Ya dai aika zazzafan saƙo sannan ya gode wa malaman Ahlus Sunna na Kano da ɗalibansu bisa goyon bayan ƙadiyyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin da suka yi, gaba ɗaya rankatakaf ɗinsu suka mara masa baya. Ya dai magantu sosai sannan ya ce, wallahi idan gwamna Abba Kabiru Yusuf idan ya sake ya fifita 'yan bidi'a fiye da 'yan Ahlus Sunna, to ko shakka babu ba zai koma ba, kuma ba za su zaɓe shi ba. Ga kuma saƙon nasa ku saurara.
To ko masani aka karanta sunna annabi bai bata goyon baya, ya karanta hadisin annabi a mai wo wace wanda duk ya ce na haɗi ya kawo inda nace ka kasa ga makullin mota ta, ni ka haɗe hadisin annabi a yau min wo in ce ban ce ba, wallahi in za a yanka ni ina na aka hadisin na annabi. Ai wa zan toge maka in dai hadisi ya inganta, in toge maka akan hadisin annabi. Shi yasa Allah ya ji kamala Idris Abdulaziz. Wallahi in kuka ji Malam Idris Abdulaziz ya faɗi sunnan annabi duk duniya in ai mai kya wallahi ba zai bata ba. Don hakan ga waɗanga karnai masu habshi, waɗanga karnai na Kano masu habshi, masu wa ahlus sunna habshi, wallahi kun karnanci banza, ba ku iya faɗa da sunna. Ahlus sunna, na ji daɗin ahlus sunnan Kano suka haɗa kansu gaba ɗaya, don ba irin makwaɗaita na irin na Sokoto ba. Na ta ahlus sunna da ka haɗa kai da ya al'ada a ci mutuncin sunna Sokoto. Amma ka ji ahlus sunna na Kano suka haɗa kansu a kan wannan ahlus sunna da ya yi magana kuma da dalili akai, wai a zo zalunta ta za a yi, a kafa mai doka. To ahlus sunnan Kano alhamdulillah kansu yana haɗe akan wannan matsala. Duk abin da ya hito na sunna suna shirye su riƙa, kuma su karantar, kuma su yada, kuma su yi tsayin daka akan shi. Ba mu kwaɗaita ba ne. Don haka muna cewa Allah ya saka mu ahlus sunnan Kano da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara kai musu dugadugai. Kuma gaba ɗayan matasan ahlus sunna na Kano bakin rai bakin fama. In aka ce sunna bakin rai bakin fama, alhamdulillah. Abin da ake so kenan. Suka haɗa kansu da duk kowane ɓangare, 'yan jaridunsu a kowane ɓangare sun haɗa kansu a kan sunnar ga ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin Kano ta yi adalci. Wannan malamin a zo a zaunar da shi gaban malamai, ba wani kwamiti na azzalumai za a haɗa shi da shi ba, na 'yan bid'a. Kwamitin 'yan bid'a, kwamitin na mutum nawa ne? A'a, 'yan bid'a a mutum 9. A kwamiti na mutum 12, ahlus sunna mutum 3 kawai. Haka yi ko? To ana so a yi adalci ga wannan? Ina alamun adalci yake? Kuma suna so ne su kare Abdul Jabbar. Abdul Jabbar bai karuwa. Ba wanda ya sai kare shi. An ɗauko shi, an zaunar da shi gaban malamai, an ya kare littafan da yake da su. An ce ya karanta hujjojin shi ya kasa, sai zuwa yake yi. Don hujjojin babu su.
To wanda an ka zaunar da shi gaban mallamai ya kasa kare hujjar shi, shi aka haɗawa da wanda abin da ya faɗi yana shirye ya kare, ba ma shi ba, kowane Ahlus sunna yana shirye da kare wannan. Don haka gwamnatin Kano, ki ji tsoron Allah. Shugabannin gwamnatin Kano, ku ji tsoron Allah. Wallahi goya ma 'yan baya ga Kano da Ahlus sunnan Kano sun lunka ainihin 'yan bid'a uku. A ce gwamnati ta zo ta goya ma 'yan bid'a baya ta bar Ahlus sunna, wallahi in an ka zo zaɓe za ku gane. Ahlus sunna, ku haɗa kanku gaba ɗaya, ku ɗauke su ku ba ƙasa su, ku narka su ƙasa kamin 12 rana su tabbatar da cewa sun sha ƙasa. Ku goya ma 'yan bid'a, ku bar Ahlus sunna. Ahlus sunna sun yi tsaye an zaɓe ku, yanzu ku goya ma 'yan bid'a baya. Saboda haka gwamnatin Kano, muna muku wa'azi, muna jawo hankalinku, muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah, ku ba kowa haƙƙin shi. Ban mu ce ga wanda ya ce ba wai in kai mahalkin katon raƙumi wai annabi na, wai bai ci mutuncin annabi ba, dan dai suna mutanen banza. Gwamnatin Kano, wanga bai kamata wanga ta kama shi ba. Raƙumi, babban raƙumi aka sufanta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yanzu karantarwa za ta koma ga zai su mun kai yanzu maza mu ɗauko su mu bayyana su. Tsallaka su ga ɗaurai shegantakar da a cikin ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya duk za mu fallasa ta. Za a ƙyale ko hana mun kai ba. Ba sanin abubuwan muka yi ba, mun ƙyale ku ne. To mun ƙyale ku ba ta da amfani, yanzu mu shiga mu sa kan wuta da mu da ku. Mu sa kan wuta da ku. In kuna da littafan Ahlus sunna, ku ɗauko karanta. Mu ko littafan ku na aqida ku, miyagun littafan ku, Jawahirul Ma'anin ga wanda yake baya a hishi. Kahircin da a cikin Jawahirul Ma'ani ko cikin Bible babu shi. Muka ƙyale ku. Yanzu tun da kun nuna ba zama lahiya kuka so ba, za mu tallata shege ɗari ka ku ga hili, za mu waɗa ta ga faifai, ga faifai za mu fallasa ta, za mu shanya ku. Don an ƙyale ku cin mutuncin da kuka yi ma annabi. Yanzu wanda ya tara wai duk sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam annaha ay salatul fati lam takun min ta'lif al-Bakri, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawila an yamnahu salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam fiha sirru jami'i salawat wa thawabu jami'i salawat, fa tala talabuhu muddatan ثم أجاب الله دعوته فأتاه الملك بهذه الصلاة مكتوبة في صحيفة من النور. قال الشيخ رضي الله عنه: فلما تأملت هذه الصلاة وجدتها لا تزنها عبادة جميع الجن والإنس والملائكة. شيخ da ka wada haka shi an musulmi? Wai shehin da ka wada haka, wai ya lura da wagga salatin, kafirar salatin ga ɗan bid'a, salatin ga salatul fatihi wa. Wai falan ma ta'ammaltuha wajadtuha, da nin lura da ita da falalarta, ya ce wajadtuha la tazunuha ibadatu jami'il jinn wal ins wal malaika. Duk ibada annabawan Allah da mutane da mala'ikun Allah da aljannu duk ba su kai ladar salatul fatihi ba. Shin waɗanda ka wanga su an musulmi? Suna ka kare annabi kuma duk annabawan Allah wa la tazinuha ibadatu jami'il jinn wal ins. Kuma mutum guda na ya kirkiro salatin ga, shine Muhammadul Bakari. Wai suke kare annabi yanzu, suke cewa wai ga wani ya ci mutunci annabi don dai sun rena wai mutane. Akwai cin mutunci wanda ya fi wanga? Ka ce ga wata salati, amma ba wai salati ba, da sallah da karatun alkur'ani da hawaye da wahayin da suka isar da duk abubuwan da suka yi, su annabawan Allah baki ɗai, ibadatu jami'in si, ibadatu jami'in jinn wal insi, duk ibadar aljannu da ta mutane ba ta kai ladarta ba. Wal mala'ika, kai hadda mala'iku. Mala'ikun ga da ba ci ba sha ba su komi ba bacci, kullum cikin ibada suke. Wai su ne duk salatul fatiha duk tayi ibada da sun kai. Annabawan Allah tun da Annabi Adamu alaihi salam har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk ayyukan da sun kai na ibada a duniya salatul fatiha ta yi su. Salatul fatiha wagga ta yan Tijjaniya ta yi su.
Annabawan Allah duka, sahabban annabi duka kaf, duk ibadar da sun kai ma Allah, salatul fati ta yi ibadar. Tabi'ai, atba'u tabi'in, atba'u tabi'in, dukansu manya-manyan mutanen kirki, malaman addini gaba ɗaya, mala'ikun Allah, sun mala'ika Jibril, su mala'ika Mika'il, Israfil, duk mala'ikun Allah. Ga Baitul Ma'mur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum mala'iki 70,000 ka shiga su yi ibada ciki, ba su komawa har abada, sai gobe su, sai gobe wasu su zo. Wala ya'lamu junuda rabbika illa, wasan yawan rundunar Allah in ba Allah ba. Wai duk ibadar da mala'iku da aljannu da mutane suka yi ba ta kai ladar salatul fatihi ba. Kai jama'a, wanga ce addini? Wagga yaudara. Kuna ta ƙoƙarin ku lalata addinin musulunci. Wai da Ahlus sunna yayi wata magana wadda yake akan hanya take, sai ku mai ca, tunda kuna da bakunan yawa ca, tunda kuna faɗa da maraba, kun samu gwamnati ta goya muku baya, sai ku yi faɗa da maraba. Wanga shi aka ce ma faɗa da maraba. Kai yanzu in babu faɗa da maraba, wallahi Ahlus sunna guda na Kano ya ishi duk yan ɗariƙa Kano, duk yan bid'a Kano. Ahlus sunna guda ƙarami wallahi duk ya ishe su. To yanzu an rasa wanda zai hitowa ya wakilce su a yi magana da shi, amma kuma an kai hukuncin zalunci cewa wai an dakatar da shi. Haka an gaje ko an dakatar da mallamin. To dakatarwa ta zalunci ta ba adalci a ciki, ba adalci. Amma tun da kun ce haka, yanzu za mu rinka ɗauko ɗai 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 cikin maganganun nan na kahirci da a cikin Jawahirul Ma'ani, su Fuyudatir Rabbani, su Yaqutatul Farida, su Muniyatul Marid, su Alfuyudatur Rabbani, duk za mu rinka ɗauko su, suna nan. Ta'ifatun min sahabati law ijtama aqtabu ummatin nabiy muttabi ma wazanu sha'ratan min faradi minna wa kayfa bil imam al faradi. Suna nan mun aji. Kai yau ba akwai abin da muka kwaɗai kamar yau ɗan sufi ɗan ɗariƙar bid'a ya hito ya ce zai muƙabala. Wallahi sun yi kaɗa ko giyar wake suka sha ba su hito muƙabala da Ahlus sunna. In ko suna iyawa su hito, su ce za su yi muƙabala, su hito musu su da shaka siri, wallahi ko zai gwade su. Za a gwada ma duniya ba addini suke yi ba. Ku dai tunda kuna tare da 'yan siyasar da ba su addini ba, ku yi abin da kun ga dama, kuma da ku da su duk gaba ɗaya insha Allah Allah zai gwada mana ƙarshen ku insha Allah. Ba kun ki sunna ba, wallahi sunna ita ka kare kanta, ita ka kare kanta. Kai Ahlus sunna bi sunna kawai, aikin na Allah na ka bar ma Allah yake shi. Wallahi inda ana iya laƙumewa da'awa ta sunna, da'awa salafiyya, da'awa salafiyya wadda Ahlus sunna wal jama'a suke a kanta, wallahi munan Sokoto da an daɗe da laƙume da'awan mu. Ba abin da ba a yi amfani da shi ba, an yi amfani da na cikin mu kuma sun zanga banza. An yi amfani da su, suka haɗa kai da 'yan bid'a, amma yau ina suke? Kamar ba a yi ba. Fa in uttum udna, ko gobe wani ya hito Allah na yi mai wa da yawa waɗancan. Kuma duk mai ganin wagga da'awa shi yayi mata kara, to da'awar ga ita ta yi mai kara, ba shi ya mata kara ba. Wagga da'awa ita ta yi ma kara, ba kai kai mata kara ba. Ita ta ɗaukaka ka, ba kai ka ɗaukaka ta ba. Mutum ya to a yada shi wajen Ahlus sunna su karɓe shi, sai ya dawo yana wa sunna gaban ƙasa. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya shirya da mu. Ƴan uwa musulmi, akwai hadisai da yawa bayan waɗanga ayoyin da muka karanto, akwai hadisai.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na Sheikh Musa Lukuwan akan ƙadiyyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin. Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku Ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.